Barkanmu da haɗuwa a wani sabon shiri, shirin aikin hajji, wanda wannan shine zama na 13, wanda ke zo muku daga wannan gida na talbijin mai albarka domin faɗakarwa da ilmantar da ku da wayar da ku da kuma haska muku guraren da za ku rabauta da yardar Allah Maɗaukakin Sarki da yadda za ku yi aikin hajji, hajji karɓaɓɓe. Allah ya samu dace. A rukuni na uku cikin rukunan aikin hajji shine tsayuwa Arafa. Wannan ginshiƙi ne mafi girma, tushe ne wanda idan aka rasa shi kwata-kwata babu hajji. Tushe ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce aikin hajjin ma cokan Arfa ce. Ba don cewa tsayuwa Arfa kaɗai ake yi ba, sai don ya gwada mana cewa sallallahu alaihi wa sallam wato girman tsayuwa Arafa ɗin ya isa. Arafa ɗin nan wuri ne fetal mai faɗi, ba kamar yadda wasu da yawa suke tsammanin an ce Arfa ana nufin iyakan dutse ba. Akwai Jabalu Arafa, dutsen Arfa, don haka su je su hau su makale ko su faɗo ko wane ne, duk wannan ba a sa ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a hajjinsa ta bankwana da ya tsaya a Arafa sai ya ce waqaftu ha huna wa Arafa kulluha mawqif. Ya ce ga na tsaya a nan, ya ce amma Arfa duk inda urfan wa shar'an, a al'ada da shari'a ake ce mai Arafa, to wurin tsayuwa ne. Don haka Alhaji duk inda ya samu sai ya tsaya, kuma tsayuwarsa ta Arafa ta yi, ba shi da wata damuwa. Idan mutum ya je Arafa, ko da bacci ya kama shi, ya yi tsahon bacci a ciki, malamai suka ce babu matsala, ya yi. Muhimmi shine zama yana wannan filin. Malamai suka ce da abin a ce yana filin Arafa, rashin lafiya ta kama shi ya dinga suma, shi ma tsayuwa Arfarsa ta yi, hajjinsa ya yi. Malamai suka ce duk sa'an da tsayuwa Arfa ta kubcewa mutum ta yadda har alfijir ya keto, wannan rana ta wuce har alfijir ya keto, to shi kenan fa hajjin nan na wannan shekarar ya kubce masa. Zai zamto cewa ba shi da aikin hajji a wannan shekarar. Don haka kaga mutum zai warware wannan aikin hajjin nasa ya koma umra. Kaɗan daga cikin abin da ke gwada mana matsayin tsayuwa Arafa, akwai hadisin Abdurrahman ɗan Ya'mur, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yadda, ya ce na zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana filin Arafa, ina tare da shi, sai ga wasu mutane cikin mutanen Najid sun zo wurinsa yana Arafa. Ya ce sai na ji suna mai fatawoyi, suna tambayarsa. Sai na ga ya tashi wani, ya ce tashi ka yi shela ka yayata yadda kowa zai ji. Ya ce sai na ji ya bashi saƙo, ya ce alhajju Arafa, aikin hajjin ma ka cokan baki ɗayansa tsayuwa Arfa ce. Ya ce ya ƙara maimaita alhajju Arafa, ya ce aikin hajji ka cokan tsayuwa Arafa ce. Ce don haka duk wanda ya zo a daren kwanan Muzdalifa gabanin rana ta keto, to ya riski wannan. Sannan kuma kwanakin da za a yi a Mina guda uku ne. Wanda ya yi garaje ya yi kwana 2 ba shi da laifi a wurin Allah, wanda kuma ya jirkinta ya yi kwana 3 shi ma ba shi da laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan sanarwa. Babban abin da ya dame mu a cikin wannan sanarwar, dukkaninta ta dame mu, amma mafi damun mu a cikin wannan sanarwar shine gabar da take cewa aikin hajji ka cokan tsayuwa Arfa ce. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya fito daga Mina ya yi sallar asuba a safiya Arafa, sai ya zo filin Arafa, sai ya sauka a wani wuri da ake kiransa a Namira, Masjidu Namira. A nan liman yake sauka, a nan yake yin huɗuba, inda dai limaman hajji suke yin huɗubobi, to a nan gurin manza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sauka. Da ya yi sallar azahar sallallahu alaihi wa sallam, ya haɗa tsakanin azahar da la'asar. To bayan ya kammala kuma sai yawa mutane huɗuba, ya tsaya a nan wurin ta addu'o'i da ambatan Allah da yabo da kirari da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da ɗayan tashi bisa al'adarsa har sai da rana ta faɗi. Ya zo a hadisin Jabir ɗan Abdullah, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, a hadisinsa dogo, ya ce lokacin da Annabi sallam ya yi yanka, Ya ce na yi yanka a nan. Ya ce amma dukkanin Mina, a duk inda ka samu kanka za ka iya yin yanka. Ya ce a filin Arafa kuma da ya tsaya, ya ce a nan na tsaya Namira. Ya ce amma Arfa dukkanin ta wurin tsayuwa ne. Akwai hadisin Hajjaj ɗan Yusuf a shekarar da ya sauka yana yaƙar Sayyidina Abdullahi ɗan Zubair, ya tambayi Abdullahi radiyallahu an, ya kuke yi idan kun zo Arfa? Sai Salim ya ce in dai har kana so ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to rana Arafa ka gabatar da sallolin azahar da la'asar a lokacin sallar azahar, ma'ana kai jam'u taqdim. Kenan wannan ma yake gwada mana sunnar da aka sunnanta na cewa dan ka samu cikakkiyar dama ta tara tunaninka da bautar Allah da yin addu'o'i da kai kukanka ga Allah Maɗaukakin sarki, to ana so a filin Arafa ɗin ka gabatar da sallar azahar da la'asar, ka yi jam'u taqdim, ka sallace su a lokacin ta farko ɗin. To malamai sun tattauna suka ce wane lokaci ne tsayuwa Arafa take farawa, daga ƙarfe nawa ne? Sannan kwatankwacin wane miƙidari ne wanda ya samu tsayuwa Arafa ɗin ya samu cikakkiyar tsayuwa Arafa? Tunda za mu ga cewa kowanne daga akwai lokacin da suke baro Mina, kuma hanya akwai cunkoso, duk da alhamdulillah Allah yana ta sauƙaƙe abubuwa. Yayin da wayannan suka je wajen ƙarfe 10, akwai wanda ba za su zo ba sai azahar ko wani abu makamancin haka. To yaya mas'alar take? Malamai suka ce tsayuwa Arafa tana farawa daga zarar rana ta yi zawali, ma'ana lokacin sallah azahar ya shiga. Da zarar rana ta karkace daga tsakiyar sama, daga nan har washe gari alfijir ya keto, duka lokacin menene? Lokacin tsayuwa Arafa ne. Ba sharaɗi ba ne sai mutum ya haɗa rana da dare, ba sharaɗi ba ne. Kai ko da a ce mutum ma ya fito daga Arafa gabanin rana ta faɗi, fuqaha suka ce tsayuwarsa ta Arafa ta yi, kuma babu wani yanka da zai. Kai da a ce ma wani dalili ya sa bai je Arafa ɗin ba sai kusan dab da rana ɗin za ta faɗi, kai sai ma da rana ta faɗi, amma sai ya je ya iya tsayawa cikin dare kafin alfijir ya keto, malamai suka ce ya samu aikin hajji, ya samu Arafa. Wataƙila daga cikin manya-manyan dalilai da suke gwada wannan hadisin, Urwa ɗan Mudarris radiyallahu anhu at-Ta'i, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na same shi a Muzdalifa lokacin da ya fito zai sallah, sai na ce ya Rasulallah, ni mutum ne da ya zo daga can dutsen Tai, ya ce na wahal da dabbata, ni ma na wahala matuƙa da gaske, babu wani dutse da na wuce wallahi sai da na tsaya a kansa, ina da aikin hajji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sun yi aikin hajji cikin wahala, cikin damuwa, amma saboda imani in yana da ƙarfi, to abin da mazaje ba sa iya yi, duwatsu ba sa iya yi, sai kaga mazaje suna aikatawa. Da ya wannan tambaya mai ban tausayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci wannan sallar tamu kuma ya tsaya tare da mu har muka tafi, kuma dama ya yi tsayuwa Arafa gabanin wannan cikin dare ko yini, to wannan hajjinsa ya cika, shi ke nan ba shi da wata matsala. To da wannan ne malamai suka kafa hujja da wayancan maganganu da muka yi. Mustahabbi ne yayin tsayuwa a Arafa mutum ya yawaita talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak. Wannan mustahabbi ne mutum ya yawaita wannan, ya yawaita zikirai, ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma malamai suka ce babu kamar ka yawaita cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin kalmar da na faɗa da kuma annabawa wanda suka gabace ni ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yake gwada maka tauhidin Allah, ɗayanta Allah maɗaukakin sarki da bauta gaba yake da komai. Domin wannan tsantsar tauhidi ne, madarar tauhidi ne. To alhaji ko hajiya su yawaita wannan, su yawaita wannan. An rawaito daga Muhammad dan Abi Bakr al-Thaqafi yake cewa ya tambayi Sayyidina Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce lokacin suna ƙoƙarin barin Mina su je Arafa, sai ya ce, ya kuke yi a wannan rana? Sai ya ce, hailala muke, muna la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ce kuma babu wanda ya mana inkari. Ma'anar wannan, tare suke da malaman sahabbai dankam don su gwada cewa abin da suka yi daidai ne, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya, mu tara a wani shiri na gaba, shiri na 14, za ku ji mu da ci gaban hukunce-hukuncen da suka shafi tsayuwa Arafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك.